News.
Rahotanni sun bayyana cewa gobarar ta afku ne a ranar Alhamis 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2016 da misalin ƙarfe 4 na asuba, inda wutar ta fara daga wani ɓangare na kasuwar kafin ta bazu cikin sauri zuwa shaguna da dama. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa gobarar ta lalata shaguna masu yawa tare da ƙonewar kayayyakin masarufi na ɗimbin naira, inda aka kiyasta cewa ɗaruruwan 'yan kasuwar sun yi asarar jarinsu, da yadda aka kiyasta kuɗin dukiyar da ta ƙone sakamakon gobarar da cewa ta kai ta biliyoyin naira. Sai dai daga bisani an bayyana musabbabin gobarar da cewa ta faru ne bisa tangarɗar na'urar lantarki, duk da cewa ba bayyana sakamakon bincike na ƙarshe a hukumance ba dangane da ibtila'in. Bayan tashin gobarar ne jami'an hukumar kashe gobara ta Kano suka isa wurin bayan da suka samu kiran gaggawa. Sai dai ganau a lokacin sun bayyana cewa jami'an hukumar kashe gobarar sun yi ƙoƙarin daƙile wutar tun kafin ta bazu sosai, amma sun fuskanci matsaloli da suka haɗar da cunkoso a kasuwar, wanda ya sabbaba ƙarancin hanyoyin shiga wurin domin gudanar da aiki. Bayan lafawar ibtila'in ne kuma hukumomi da shugabannin 'yan kasuwar suka ɗauki matakan da suka hada da wayar da kan mambobinsu kan kariya daga gobara don kaucewa sake afkuwar makamancin ibtila'in, duba tsarin wutar lantarki a kasuwannin Kano don kawo sauyi a fannin, da kuma ƙoƙarin samar da kayan kashe gobara da hanyoyin gaggawa a kasuwanni.